A cikin kuma wannan ayar akwai ambaton Alkur'ani da sunan alhadith, zance, saboda yana zuwa da sabon abu, domin shi alhadith daga alhadath ne, abu wanda yake fararre. To Alkur'ani ya zo da labari wanda yake fararre, wanda baya sauran littattafan da suka gabata, saboda ya zo da abin da baya cikin waɗancan littattafan, ya zo kuma da abin da zai shafe a cikin waɗancan littattafan, ya zo kuma da abin da zai inganta ƙarerakin da aka yi a cikin waɗancan littattafan. Saboda haka aka kira shi alhadith, wato zance, ai zancen Allah wannan Alƙur'ani. Don haka yana daga cikin sunayen da malaman ulumul Qur'an suke ambatawa na Alƙur'ani a cewa alhadith ne. Fa bi ayyi hadithin ba'dahu yu'minun, da wani zance ne za su yadda bayan Alƙur'ani za su yi imani? Saboda haka Alƙur'ani yana daga cikin sunayensa alhadith. Kuma wannan ba nuni ake kan cewar babu wani hadisi in ba Alƙur'ani ba. Dan waɗansu sai su ce, to wannan kun gani an ce alhadith Alƙur'ani ne, saboda haka kuma wani hadisi kake nema? In ka faɗa hadisi, ai Alƙur'ani shine hadisi. Alƙur'ani ƙwarai Allah ya kira shi alhadith, amma ya zo da al wadda take ta al'ahad, wato zancen shi ne wanda aka san shi da cewa zancen na Allah.